Assalamu alaikum jama'a, barkanku da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin littafin Namijin Gaske. Littafi na ɗaya wanda ni Shirahi Usman na rubuta kuma nake karanto maku a nan tashar Bikira TV. Kar a manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa duk da za a riƙa sanar da ku a duk lokacin da muka ɗora sabon littafi kuma wani shiri daga cikin shirye-shiryenmu. Ba ku manta ba, mun sanar da ku cewa Sarki Humais ya haɗa kai da shugaban 'yan fashi Kallabu har suka shigo cikin gidan sarautar Sarki Hinzir da nufin su kashe shi, amma sai reshe ya juye da mujiya. Yadda Sarki Hinzir da dakarunsa suka ga tattake su har ta kai ga cewa Sarki Hinzir ya bayyana a gaban shugaban 'yan fashi Kallabu da hadimin Sarki Humais mai suna Kamsar ya ɗaga takobinsa da nufin ya sare masu kai. A nan muka tsaya, kuma in Allah yadda yanzu za mu tashi. Ko ga takobin ta zo daidai saitin wuyan Kallabu, sai wata iriyar guguwa mai ƙarfin tsiya ta bayyana. Cikin ƙanƙanin lokaci guguwar ta zuƙe Kallabu da Kamsas. Yayin da sarki ya ga haka, sai ransa ya ɓaci, ya yi matuƙar ɓaci, nan da nan ya auka wa shauran 'yan fashin nan da sara gami da suka. Cikin ƙanƙanin lokaci aka karkashe dukkan 'yan fashin nan. A sannan ne Sarki Hinzir ya dubi sarkin yaƙi Zabbagu ya ce da shi, ya kai sarkin yaƙin birnin Tehran, shin ta ina wa'annan runduna suka bi har suka shigo cikin wannan fada tawa? Sarkin yaƙi ya ce, ranka shi daɗe, ina kwance bisa shimfiɗa ta na ji sautin busa, to a sannan ne na san an kawo mana hari. Wani badakari da ke gefe ya zo ya durƙusa a gaban Sarki Hinzir ya ce, ya shugabana, muna cikin aikinmu na bada tsaro, kwatsam sai gani muka yi sun bayyana riƙe da makamai a hannuwansu. Kora sarki ya ji haka sai ya bada umarnin a kwashe gawarwakinsu a tafi a ƙona, nan ya wuce zuwa turakarsa. Washe gari kuwa a fada, Sarki Hinzir ya nuna tamkar bai damu da al'amarin da ya faru jiya da dare ba, amma a ɓoye ya saka wani bokansa mai suna Kamsusul Lajani ya yi masa bincike. Kwanaki suka riƙa ja har zuwa watanni 2. A cikin watanni biyun nan abubuwa da yawa sun faru, ciki kuwa har da auren Sarki Hinzir. Al'amarin ya kasance ne wata rana Sarki Hinzir ya zazzagaya gari yana duba yadda talakawan suke kamar yadda ya saba duk ƙarshen shekara. Ni kuma a lokacin ban fi shekaru 19 ba, in ji Hamasiya mahaifiyar Muhaisin. Ta ce, na zo kasuwa zan siya kallabi, kawai sai ganin cincirindan jama'a na yi a waje guda, da na tambaya ko me ke faruwa sai aka sanar da ni cewa Sarki Hinziri ne ya kawo ziyara. Kawai sai na tsinci kaina ina mai ƙarisawa wajen, don na sha jin labarinsa da kuma irin yabonsa da jama'a ke yi, amma ban taɓa ganinsa ba. Ashe dai kyaututtuka yake rabawa wa jama'a. Dogon layi aka yi a yayin da shi kuma Sarki Hinzir yake gaban wata rumfa don ƙarere. A gabansa wani ma keken teburi ne, akan teburin kuma kyaututtuka ne kala-kala. Ban yi ƙasa a gwiwa ba, ni ma na bi layi har layi ya zo kaina. Kaina na sunkuye, ina ɗago kaina na alba da kyakkyawar fuskarsa ma'abociyar murmushi. Nan take na ji zuciyata ta buga. Maimakon Sarki Hinzir ya miƙo min kyautar da ke hannunsa, sai ya ƙura mini ido kamar yana nazarin wani abu a tattare da ni. Ko da na ga haka sai na sunkuyar da kaina ƙasa. Ina sunkuyar da kaina ƙasa ne idanuwana suka ci karo da abin da ya tayar min da hankali. Ba komai bane illa wata zabgegiyar macijiya baƙaƙirin, jelan macijiyar da shauran jikinta yana ƙasan teburin, a yayin da kan macijiyar ya leƙo ta saman teburin daidai saitin hannun Sarki Hinzir. Nan take macijiyar ta fiddo da harshenta. Aiko da naga haka sai na yi wuf cikin zafin nama na bangaje hannun Sarki Hinzir da hannuna. Kafin na kauce da hannun nawa sai wannan macijiyar ta danƙara min cizo a hannu. Nan na ƙwala ihu, daga nan ban san me ya faru gare ni ba. Sai farkawa ne na ganni a cikin wata kimtsatsiyar turaka bisa wata lintsimemiyar katifa na alfarma. Wannan turaka ta isa daular duniya, don kayan da ke cikinta ya yi hannun jarin wani attajirin. Na miƙe zaune, kofan ɗakin ne ya buɗe, sannan wata kuyanga ta shigo. Ko da wannan kuyanga ta gana farka sai ta washe baki, sannan ta min sannu. Na amsa mata cikin ɓoye murya. Fitar kuyangan ke da wuya sai na ji takun sahun mutum yana nufo ɗaki. Ya buɗe ƙofa ya shigo, ya ƙaraso har inda nake zaune bisa katifa.
Ba kowa ba ne face Sarki Hinzur. Ya yi mana sannu da jiki sannan ya fice. Ficewarsa ke da wuya sai wasu kuyangi suka shigo, nan suka tasar da ni, sannan suka shiga bayi suka yi mana wanka. Bayan mun fito daga bayi ne suka zaunar da ni bisa wata kujera. A nan suka yi mana kwalliya, sannan suka sanya mana wani tufafi na yadin alharini, sannan suka ce da ni na je sarki na so ya yi magana da ni. A cikin wata taraka na same shi, kai a lokacin in ka ganni ka ce sarauniya duniya ce. Doguwar riga ce sanye a jikina, rigar an yi mata ado da duwatsun lu'ulu'u, sannan na yafa wata mayafi wadda aka yi mata cimbaki da zubar jadi, wannan mayafi ya rufe mani ilahirin fuskata. Bayan na zauna a ɗaya daga cikin kujerun da ke cikin tirakai, sai na yaye mayafin na rufe fuskata da shi. Ko da Sarki Hinzir ya yi arba da fuskata sai ya miƙe tsaye yana mai cewa, tsarki ya tabbata ga wanda ya ƙagi wannan kyakkyawan halittar. Ko da na ji haka sai na sunkuyar da kaina ƙasa cikin jin kunya. Sarki Hinzir ya ci gaba da cewa, ya ke wannan sarauniyar kyawawan duniya, ki sani a lokacin da na ɗora idanuwana a kanki, tunanina, hankalina da kuma natsuwata duk sun guje daga gare ni. Ban ƙi na yi shekaru ina kallon wannan kyakkyawan fuskar taki ba. Ki sani ya ke wannan kyakkyawa, wannan sarki ya zo da ƙoƙon bararsa gare ki da jin cewa za ki amshi tayin soyayyarsa. Ko da na ji ya yi shiru sai na ɗago kaina na dube shi na ce, ya kai wannan sarki ma'aboci adalci, kai sani cewa babu wata ƴa mace da za ta yi alba da kai son ka bai shige ta ba. Ka sani tun a lokacin da na fara ganin ka na ji ina matuƙar ƙaunar ka. Na yi shiru cikin kunya. A nan dai muka yi ta hira cikin nishaɗi. In ka gan mu sai ka rantse mun fi shekaru muna tare. A ranar sarki bai fita fada ba, bayan kwana 3 aka ɗaura aure na da Sarki Hinzir, sai da aka kwashe kwanaki 10 ana ta shagulgulan bikinmu, abun babu kama hannun yaro. Al'amarin Waziri Humais kuwa, tun da ya ga shirin da ya shirya na halaka ɗan uwansa bai yi tasiri ba, sai ya shiga ƙulle-ƙulle, ya ƙulla wannan ya ƙulla wancan, har dai da ƙarshe wata dabara ta faɗo masa. Al'amarin Boka Kamsosul Lajan kuwa, bayan ya yi bincike a hallaran tsafinsa, sai ya gano cewa Waziri Humais ne ke son kashe Sarki Hinzir, sai ya ƙi faɗa ma sarki gaskiyan al'amarin. Sarki Hinzir kuwa ya yi ta cin amincinsa, ya kasance baya zuwa fada sosai, kuma kullum a cikin farin ciki yake. Wata rana a fada ana cikin fadanci, sai ga wani badakare ya zo gaban sarki ya tsuguna ya ce, ranka shi daɗe, wani baƙo ne a ƙofa, ya ce wai daga birnin Kufa yake kuma ya zo ya isar da saƙo ne. Nan sarki ya ce a bar shi ya ƙaraso. Ko da zuwan wannan manzo sai ya zube ƙasa ya kwashi gaisuwa wajen sarki, sannan ya fidda wata takarda ya miƙa wa ma wani bazakari. Take maka takarda ya karɓi takardan ya fara karantawa kamar haka. Saƙo daga Sarki Hushad bin Harush mai mulkin birnin Kufa zuwa ga amini na Sarki Hinzir bin Humas, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya kai da al'ummarka. Kai sani cewa ban rubuta wannan wasiƙar don komai ba face don na sanar da kai cewa matata kuma abar begena ta haifa mani santalelen yaro, a yanzu haka dai na zama baba, sannan ina gayyatar ka walimar raɗin suna. Daga mai mulkin birnin Kufa, Sarki Hushad bin Harush. Ko da magatakarda ya ƙidda karatunsa, sai sarki ya dubi ɗan saƙon cikin murmushi ya ce, ka gaya wa amini na ina nan tafi nan da kwanaki 5. Ko da magatakarda a washe garin ranar ne Sarki Hinzir ya shirya, ni ma ya sanar da ni na shirya, muka tasamma birnin Kufa. Daga ni sai Sarki Hinzir da kuma dakaru 10 kacal. A tarihin Sarki Hinzir baya tafiya da dakaru masu tsaron lafiyan shi, don wani sa'in ma shi kaɗan shi yake shiri ya tafi rangadi, ko da 'yan fashi ko wasu muggan dabbobi sun tare shi kuwa take yake tarwatsa su duk yawansu. Muna tafe bisa dawakai da mahaifinka a cikin wata daji mai dogayen itatuwa, kwatsam ba zato ba tsammani sai gani na yi Sarki Hinzir ya dakata, ni ma sai na dakata na dube shi na ce, ya kai mijina kuma abin ƙaunata, ya kai mijina kuma abin ƙaunata, shin ina dalilin tsayuwarka a cikin wannan dokar daji mai mugun yanayi? Murmushi kawai ya yi sannan ya bingiro ƙasa ya faɗo da kan dokinsa. To a nan ne na ga abin da ya tayar mani da hankali, a caccake a bayansa kiɓau ne har guda 5. Ko da ganin haka sai na sauko bisa doki na, sannan na ƙarasa wajen da yake kwance, bakinsa sai aman jini yake.
Na tallafo kansa ina mai fashewa da kuka. Su ko dakarun da muka fito da su suna zazzaune bisa dawakansu, nan na daka mun tsawa kan cewa su fara binciken wanda ya wa sarki haka. Wanda daga cikinsu ya bushe da dariya sai da ya mai isassa, sannan ya dube mu ya ce, ku sani ya ku wa'annan sarakai, yau kan kun gamu da ajalinku. Sarki Hinzir na jin haka sai ya yi wuf ya miƙe ya yi tsayuwa irin ta manyan sadaukai, tamkar babu abin da ya same shi. Sannan ya zago takobinsa ya ce da wa'annan dakaru, ai namijin gaske baya faɗuwa ƙasa banza. Shin kuna tsammanin wa'annan kibau ɗin da kuka harbe ni da su za su illata ni ne? Haƙiƙa kun yi babban kuskure, domin kuwa ji nake tamkar allurai kuka sassoka mini. Yana gama faɗin hakan ya falfala da azababben gudu don ya isa wajen da suke. Aiko da ya rage bai fi shaura taku biyu ba tsakaninsa da su, sai ya daka tsalle sama, ya sanya ƙafafuwansa ya doki dakaru biyu da ke kan dokin. Take suka faɗo ƙasa da kan dawakansu. Cikin zafin nama ya sanya takobinsa ya guntule kawunansu. Ko da shauran dakarun suka ga haka sai suka ruga a guje don su tsira da rayuwansu. Duk da sun kasance suna kan doki, shi kuwa sarki Hinzur bisa kafafuwansa ya falfala a guje don ya cin musu. Nan dai aka kasa tsere tsakanin dakarun da kuma sarki Hinzir. Cikin ƙanƙanin lokaci ya cin musu, nan take duka tsalle a sama. A saman ne tun kafin ya suko ƙasa ya sanya takobinsa ya shaftare mai ƙoƙarin dakaru uku don suka faɗi matattu. Ko da ganin haka sai shauran dakarun suka zage damtse sai gudu suke, a yayin da shi kuma sarki Hinzir ke biye da su a baya. Ko da sarki Hinzir ya fara jin gajiya sai yadda takobinsa sannan ya kwala ihu wanda ta haddasa ƙaramar girgizar ƙasa. Take tsuntsaye suka ringa canza sheƙa, take da wakan da dakarun da suke kai suka firgita ainin da wannan ihu, nan suka tsaya cik, suka ƙi gaba sannan suka ƙi baya. A haka har sarki Hinzir ya ƙaraso. Ko da zuwansa sai ya dunkula hannu ya yi wa doki ɗaya naushi, da ke dokin ta faɗa ƙasa sumammiya. Cikin zafin nama ya cafe wuyan badakaran da yake kai sannan ya murɗe. Cikin ƙanƙanin lokaci duk ya karkashe wa'annan dakaru. Ko da ya gama kashe su sai ya zo inda nake a durƙushe ina kuka, ya miƙa mana hannu don na miƙe tsaye. Kawai sai gani na yake ɓauta huɗu ta gadon bayansa ta fasa ƙirjinsa. Cikin azama na miƙe na tallafe shi ina mai kiran sunansa cikin ƙaraji. Ya lumshe idanuwa sannan ya ce, ya ke a ƙaunata, haƙiƙa na ji baƙin ciki da rabuwar da za mu yi. Na umarce ki da ki gudu don ki tsira da rayuwanki. Cikin shashshekan kuka na ce mai, ya kai mijina, alfaharin ƙalbina, kai sani babu abin da zai sa na rabu da kai a kowane hali ka tsinci kanka a ciki. Duk rintsi duk wuya ina tare da kai. Ko mutuwa ce ta zo ɗaukarka to sai dai ta ɗauke mu gaba ɗaya. Ina gama faɗin hakan ne sai muka ji an bushe ga dariya a bayanmu. Ko da muka juya sai muka yi alba da Waziri Humais shi da ɗan fashi Kallabu, sai ƙyaƙya ta dariya suke. Nan take hawayen baƙin ciki ya zubo wa sarki Hinzir, ya dube ni ya ce, na roƙe ki da ki gudu don ki tsira da rayuwarki. Maganar tasa ta kaɗe a daidai lokacin da wata keɓo ta cike sa a cinya. Nan take ya faɗa ƙasa yana mai aman jini, ya sake cewa, ki gudu ki tafi ki banni, ba don son raina ba haka na falfala da gudu ne cikin dokar daji. Ko da Kallabu ya ga na ruga sai shi ma ya biyo ni. Ko da ya zo wucewa ta gefen sarki Hinzir, sai sarki Hinzir ya gabza mai wata naushi a bayan marenansa. Take Kallabu ya durƙusa sannan ya kama wajen da hannayensa bisa jin wata muguwar zogi. Damar da sarki Hinzir ya samu kenan, cikin zafin nama ya zaga takobin Kallabu a ƙugunsa sannan ya fille mai kai. Take dungulmin kanta ya tsalle ta faɗo a gaban Waziri Humais. A lokacin Waziri Humais na riƙe da kibau a hannunsa. Cikin harzuka yadda kibau ɗin gefe sannan ya zaro takobinsa ya fuskanci sarki Hinzir. Nan fa suka rugunzume da azababben yaƙi. Nan fa Waziri Humais yawan yana kai ma sarki Hinzir sara da suka, shi kuma sarki Hinzir yawan yana mai karewa sannan kuma yana mai da martani. Sai da aka shafa kimanin sa'a 2 ana wannan gwagwarmayar. To a sannan ne Waziri Humais suna cewa ya riga da ya illata sarki Hinzir. Ko da gama ayyana hakan a ransa sai yadda takobi sannan ya yage rigan da ke jikinsa. Lallai shi ma Waziri Humais ba ƙaramin ƙato ba ne, don kuwa jikinsa a mammurɗe suke. Faruwan hakan ke da wuya shi ma sarki Hinzir yadda takobinsa ya tsaya a tsaye. To sai a wannan lokaci ne sarki Hinzir ya fara ganin jiri a sakamakon jininsa da ke zuba. Nan suka afka ma junansu. Wannan karon salon faɗan ya canja, don cikin daƙiƙu kaɗan suka haɗa ma junansu jini da majina. Sarki Hinzir ya gaji liƙis, amma saboda tsabar juriya da naci haɗe da cin rai, Tabbas ba don Sarki Hinzir ya kasance namijin gaske ba, to da tuni Waziri Humais ya gama da shi. Ko da suka ga tsagwaron ƙarfi ya zo ɗaya, sai kowa ya ja da baya ya tsaya, nan suka yi cirko-cirko suna kallon juna. Cikin matuƙar fushi Sarki Hinzir ya ce, "Shin ya kai ɗan uwana, kai sani da ka zo ka sanar da ni cewa kana son mulki na, to tuni da na baka, amma tun da ka biyo ta wannan hanyar ne, lallai ina tabbatar maka sai na hallaka ka a yau ɗin nan." Yayin da Waziri kuma ya ji haka, sai ya bushe da mahaukaciyar dariya, sai da ya mai isassa, sannan ya dubi Sarki Hinzir ya ce, "Ni ba ɗan uwanka bane, kada ka sake ka sake kira na ɗan uwanka. Kai sani tun muna ƙanana mahaifinmu yake nuna matuƙar ƙauna a gare ka, kulawar da yake maka sam ni baya mani, sannan maimakon ni da nake babba na gaji karagar mulkinsa, amma sai ya naɗa ka a matsayin sarki, alhalin kai ne a ƙasa da ni. Tun daga wannan lokaci na fara ƙullatar ka, ina ta kai ma hare-hare amma kana ƙetarewa. To yau gashi ka fada a cikin babban tarko na wadda ina tabbatar ma a yau ɗin nan zan hallaka ka, sannan in bi matarka ita ma na hallaka ta." Ko da gama faɗin hakan, sai Sarki Hinzir ya da kuma Waziri Humais sai Sarki Hinzir ya koma Waziri Humais wata naushi a daidai makogaro da nufin ya fasa mai makogaro. Cikin zafin nama Humais ya goce, sannan ya fidda wata 'yar ƙaramar wuƙa a gugunsa. Cikin shammaci ya soka ma Sarki Hinzir wuƙan a cikinsa. Nan take Sarki Hinzir ya ƙwala ƙara wacce ta amsa a gaba ɗaya ilahirin dajin. Nan take Sarki Hinzir ya faɗi matacce. Yayin da Waziri Humais ya ga ya samu nasarar kashe Sarki Hinzir, sai ya nausa cikin daji nema na, ni kuma a lokacin ina saman wata bishiya na rakuɓe, sai kuka nake ta yi yadda a gaban idanuwa na aka kashe mani masoyi. Bayan tafiyarsa ne na sauko daga kan wannan bishiyar, sannan na nausa daji. A lokacin ina ɗauke da cikin ka wata 8, haka na ƙaraso wannan waje a matuƙar galabaice. Na haɗa sanduna, itatuna, na sana'anta wannan ɗan ƙaramin bukkar. Haka na ci gaba da rayuwa a cikin wannan jejin har sa'ad da na haife ka. Babu abin da nake ci face 'ya'yan itatuwa da kuma tsuntsaye, su ne abincina. A haka na raine ka har ka girma. Ko da Hamasiya ta zo nan a labarinta, sai ta dubi Mahaisin ta ce mai, "To ɗana, ka ji labarin mahaifinka Sarki Hinzir bin Humas na birnin Tehran, wanda a yanzu ya zama tarihi." Yayin da Hamasiya ta kawo nan a zancenta, sai ta ɗaga fuskan Mahaisin wanda ta jike sharkaf da hawaye. Nan ya miƙe tsaye, sannan ya rungume mahaifiyarsa yana mai fashewa da matsanancin kuka na baƙin ciki. To jama'a, a nan za mu dakata a cikin littafin Namijin Gaske, littafi na ɗaya, wanda ni Shirayi Usman nake na rubuta kuma na karanto maku a nan tashar Bikira TV. Kana manta a yi mana subscribe, sannan a danna alaman ƙararrawa, saboda idan muka ɗora sabon littafi a riƙa sanar da ku.